Sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu muhimman rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, babu mahalukin da ya isa ya hana ta mallakar makaman nukiliya na ƙare dangi. Sannan kuma ta bayyana kan cewa za ta ci gaba da shirye-shirye da kuma zaman shirin ko ta kwana. Haka zalika dai za dai ƙara jin irin kalaman da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya sake nanatawa akan cewa har yanzu dai ƙasar ta Iran ta ƙi amincewa ta rantaba hannu akan takardar dakatar da kera makaman nukiliyar ta. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya dai kamu da ciwon kumburin hanji, wanda al'umma da dama musamman musulmai ke ci gaba da addu'ar Allah ya sa kada ya warke daga nan magware ya wuce zuwa barzahu. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda Isra'ilan ta sha alwashin hana Iran sake yunkurin kera makaman nukiliyar ta. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda Firaministar ƙasar, sannan za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron ya bayyana kan cewa zai amince da ƙasar ta Falastinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Isra'ila dai ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya sai ta sha alwashin hana Iran sake yunkurin kera makaman nukiliyar ta. Sai dai kuma ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa a shirye take domin ci gaba da gudanar da sake ƙirƙirar, a shirye take domin ci gaba da ƙirƙirar makaman nukiliyar na ƙare dangi, wanda hakan zai zama mata garkuwa da kuma jigo a gare ta. Iran ta bayyana kan cewa a shirye take domin ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta mallaki makaman ƙare dangi na nukiliya. Inda Iran take bayyana kan cewa me yasa ba a so ƙasar addinin musulunci su mallaki makaman nukiliya, alhalin kuma ga wasu ƙasashe can suna mallaka kuma suna yin barazana ga al'umma. Kamata idan tsawatarwa za yi, lokaci yayi da ya kamata a ce Amurka ta tsawatarwa ƙasar ta Isra'ila ta daina mamayar da take yi a Falastinu da Gaza. Sai dai kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya kamata Iran ta rantaba hannu kan yarjejeniyar da ya umarce su da su sanya hannu a kai. Ya ce ba zai yi Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, na faɗi haka sau da dama, kowa ya gaggauta barin birnin Tehran. Lallai lamarin zai canza sabon salo da ɗaukar zafi, alamu na nuna Amurka za ta shigo cikin faɗan a bayyane. A gefe guda kuma daman Pakistan ta alwashin idan Amurka ta ce kule ga Iran to Pakistan za ta ce cas. Wanda a halin da ake ciki dai Donald Trump ya bayyana kan cewa kamata yi Iran ta dakatar da wannan hada makaman nukiliyar ta. Sai dai ita kuma ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba za ta taɓa iya dakatar da mallakar kera makaman nukiliyar ta ba, inda Amurka dai take ganin cewa tabbas kamar fa Iran akwai abubuwan da suka taka. Haka zalika Isra'ila ta sha alwashin hana Iran sake yunkurin kera nukiliya. Isra'il Ket ya yi barazanar cewa dole a hana Iran sabunta shirye-shiryen nukiliya da makamai masu linzaminta, yana mai kira da ɗauki matakan soji masu ƙarfi a faɗin yankin. Ministan tsaron Isra'ila wadda ya kira da suna Israel Katz ya ce dole a hana Iran sake yunkurin kera makamashin nukiliya da makamai masu linzami, yana mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar sabunta rikici tsakanin ƙasashen biyu, akwai yiwuwar sabunta yaƙi da Iran. Kamar yadda aka ambato, Katz yana bayyanawa a lokacin da yake bin ba'asi game da yanayin tsaro tare da babban hafsan sojin ƙasar Eyal Zamir da manyan kwamandoji, inji Ma'arif. Yana da muhimmanci a tsara wani shiri da zai tabbatar da cewa Iran ba za ta koma shirye-shiryenta na nukiliya da makamai masu linzami ba, in ji shi. Katz ya kuma yi magana game da hararen tsokanar fada na Isra'ila a yankin. Ya ce akwai fage na yaƙi biyu da ke faruwa a Gaza da Yemen, waɗanda dole a yi su su ƙare a ƙarƙashin manufa ta hari mai ƙarfi, kamar yadda aka yi a Iran da Lebanon da kuma Syria. Kalamansa na zuwa ne bayan wani zagaye na yaƙi mai tsanani tsakanin Isra'ila da Iran a watan Yuni. A ranar 13 ga watan Yuni, Isra'ila da goyon bayan Amurka ta ƙaddamar da hare-hare na tsangwama na kwanaki 12 babu gaira babu dalili kan Iran, inda ta kai hari kan kayayyakin soji da tashoshin nukiliya da fararen hula da manyan jami'ai da masana kimiyya. Iran ta mayar da martani da harare makamai masu linzami da jirage mara matuƙa kan kayayyakin soji da na leƙen asirin Isra'ila. Wanda kuma da ƙarshe Isra'ila dai ta fuskanci cewa fa tabbas wannan arangama da Iran ba kan wallasa ba ne, inda tuni da shugaban Amurka wato Donald Trump ya bayyana kan cewa kamata a tsakaita wuta domin kawo ƙarshen Wannan tashin tashina da ake yi sakamakon sun fuskanci cewa ba fa lalle ba ne su iya samun nasara akan ƙasar ta Iran. Sai dai haka kuma zalika dai manyan jami'an Turkiyya da Iran sun yi magana game da tattaunawar nukiliya da za a yi a Istanbul. Hakan Fidan da Abbas Araghchi sun yi magana ta wayar tarho inda suka tattauna kan shirye-shiryen tattaunawar ranar Juma'a da kuma halin da ake ciki a Gaza da kuma Siriya. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan da takwaransa na Iran Abbas Araghchi sun yi magana ta wayar tarho game da tattaunawar nukiliyar da za a yi a Istanbul a ranar Juma'a. Yayin tattaunawar wayar ta ranar Litinin sun yi nazari kan yanayin rashin jin kai da ake ciki a Gaza da kuma abubuwan da ke faruwa a Siriya, in ji majiyoyin diflomasiyyar Turkiyya. Za a yi wani sabon zagaye na tattaunawa kan nukiliya tsakanin Iran da ƙasashen Turai uku da aka fi sani da E3, Birtaniya da Faransa da Jamus, a birnin Istanbul na Turkiyya a ranar Juma'a. Tun da farko mahukuntan Tehran sun ce za su karɓi bakuncin jami'an Rasha da China ranar Talata domin tattauna shirinsu na nukiliya. Suka ce muna neman shawarar waɗannan ƙasashe biyu a koda yaushe domin hana kakkaɓa takunkumi ko kuma rage raɗaɗinsu, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismaila Baki ya shaidawa manema labarai a Tehran. Yiwuwar kakkaɓa takunkumai a ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliya ta shekara ta 2015 ya baiwa ƙasashen da suka rattaba hannu akan damar iya sake kakkaɓa takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran idan aka same ta da laifin rashin mutunta yarjejeniyar. Ce ba mu da shirin tattaunawa da Amurka a yanayin da ake yanzu, in ji Bakai. A kasance ana tattaunawa tsakanin Tehran da Amurka ta hanyar masu shiga tsakani na ƙasar Oman har zuwa lokacin da Isra'ila ta kai harin bazata kan Iran a ranar 13 ga watan Yuni, lamarin da ya haddasa yaƙin kwanaki 12. Harin ya zo ne kwanaki 2 kafin a yi zagaye na shida na tattaunawa a Muscat, babban birnin ƙasar Oman. Iran ta zargi Amurka da hannu a harin Isra'ila da ya kashe manyan jami'an sojinta da masana kimiyyar nukiliyar da kuma fararen hula. Amurka ta kuma kaddamar da harare kan manyan tashoshin nukiliyan Iran uku inda ta yi kirarin cewa ta lalata su, wanda kuma daga bisani aka tabbatar da cewa wannan harin da Amurka ta kai babu wani illata wannan yanki na Iran da yi. Wanda daga ƙarshe dai har yanzu dai Donald Trump yana nan akan bakansa akan cewa kamata Iran ta dakatar da wannan yunkuri nata na fara ƙere-ƙeren makaman nukiliyar ta. Haka kuma zalika dai Faransa za ta amince da kafuwar ƙasar Falastinu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa a hukumance za ta ɗauki Falastinu a matsayin ƙasa, wadda hakan kenan zai sa Faransa ta zama wata babbar ƙasa a yammacin duniya kuma ta farko a ƙungiyar G7 da ta yi hakan. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na Twitter wato X, shugaban ƙasar Faransa Macron ya ce Faransa za ta yi wannan sanarwa ne a hukumance a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York a watan Satumba. Wannan mataki na shugaba Macron da ke zaman irinsa na farko daga wata babbar ƙasa a yammacin duniya, ko ba komai ana ganin wani ƙarfin hali ne da haɓasa da zai ƙarfafa wa masu irin wannan ra'ayin gwiwa. A saƙon da ya sanya a shafinsa na X, ya ƙara da cewa babban abin da ake buƙata a yanzu shine kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma ceton al'ummar fararen hula. Ita lallai za a iya cimma zaman lafiya, muna buƙatar dakatar da buɗe wuta nan take da sakin dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma gagarumin aikin jin ƙai ga al'ummar Gaza. Jami'an Falastinawa sun yi maraba da matsayin na shugaba Macron, yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin saka wa ta'addanci ne bayan harin da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar 2023 kan Isra'ila. A saƙon na X da ya sanya a ranar Alhamis, Macron ya rubuta cewa kamar yadda aka san ƙudurinta a tarihi na tabbatar da adalci da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya, na yanke shawarar cewa Faransa za ta amince da ƙasar Falastinu. Haka kuma dole mu tabbatar da kwance ɗamarar Hamas ta soji tare da ceto da kuma sake gina Gaza. A ƙarshe dole mu gina ƙasar Falastinu, mu tabbatar da wanzuwarta tare da tabbatar da raba ta da makamai da kuma yarda kada da ƙasar Isra'ila tare da tabbatar da tsaron dukkanin yankin Gabas ta Tsakiya. Babu wani zaɓi bayan wannan. Bugu da ƙari, Mr. Macron ya aika da wasiƙa ga shugaban hukumar Falasɗinawa Mahmud Abbas yana tabbatar masa da wannan mataki nasa. Da yake magana akan sanarwar ta shugaba Macron, mataimakin shugaban hukumar Falastinawa Hussein Al-Sheikh ya ce wannan matsayi na nuni da ƙudurin Faransa na martaba dokokin duniya Tare da goyon bayanta ga al'ummar Falastinu wajen samun 'yancin kai da kafa ƙasarsu da kansu, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya ruwaito. Shi kuwa martaninsa a shafin X, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa yayi: "Mun yi Allah wadare da matakin shugaba Macron na amincewa da ƙasar Falastinu kusa da Tel Aviv a yayin kisan kiyashi 7 ga watan Oktoba. Samar da ƙasar Falastinu a wannan yanayi zai kasance tamkar ɗan ba a kasa na share Isra'ila ba ta zauna cikin kwanciyar hankali a kusa da ita ba."